Maganar Khadija cewa kalla ɗin nan tace innaka la yusibuka makruh, duk wani abu da zai cutar da kai ba zai same ka ba. Me yasa? Saboda Allah madaukin sarki ya baka halayen ƙwarai, Allah ya baka halayen kirki, Allah ya baka ɗabi'u na gari. Da wannan sai malamai suka ce dukkan mutumin da yake ɗabi'un ƙwarai, ɗabi'un kirki, abin madalla, abin ayaba, yana iya zamanto masa wani sani da Allah zai dinga tunkuɗe masa mugunya. In ka zama mutumin kirki, to Allah sai ya dinga tunkuɗe maka cutarwa. Da abin da zai maka illa, Allah zai dinga tunkuɗe maka. An gane Hausan nan? Saboda idan ya zama kana cikin bin Allah, to Allah madaukin sarki zai dinga baka kariya saboda ka zama waliyin Allah. A wannan gabar za mu fahimci ya halatta kenan a yabi mutum a gabansa idan har an san yabon ba zai cutar da shi ba. Na ga shi ya cewa kalla la yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tuksibul ma'dum wa tuqirid dhayf kaza kaza. Yabon manzon Allah take a gabansa. Idan yanzu an san yabonka a gabanka ba zai sama girman kai da jiji da kai ka zo ka halaka ba daga ƙarshe, babu laifi a yabe ka a gabanka. Mun gane? Ko kuma cikin yabon akwai maslaha, wannan babu laifi, ya halatta. Sannan ana so ta'asisu man hasala lahu makhafatan, ana so dukkan mutumin da ya shiga cikin damuwa a gaya masa wasu abubuwa wadda za su jawo hankalinsa zai samu nutsuwa. Misali, mutum ne talauci ya dame shi, sai zama magana kullum bai da magana sai magana talauci, sai a ce masa wani tabbas mun sai talauci yana damun ka, ga mata ga yara ga iyali, amma fa kar ka manta akwai wanda yanzu ya fi ka talauci kuma yana kwance a asibiti. Ai ba gori ka masa ba, ka gaya masa cewa shi yanzu akwai ta ni'ima da Allah ya masa wadda wani ya ma rasa ta. Wani fa yanzu ya fi ka damuwa amma yana kwance a cikin kabari. Wani fa iyalansa yanzu so suke su gan shi ma ya gudu ya bar sa, su zo ma ya su ɗauki su, in ya da yana nan za ma su ɗauki ɗawainiyar gidan, amma yanzu gashi ma baya nan. Amma mutum abu a masa abu bayanai na wasu falla da Allah madaukin sarki masa in yana cikin damuwa sai ya samu nutsuwa. Sannan wannan gabar take nuna mana falala mai girma da Allah ya wana na Khadija. Shi yasa malamai suka yi saɓani